Tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana wa manema labarai cewa da Allah ya sa ya haɗu da tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso mai gidansa a can fadar shugaban ƙasa da ke Bila Aso Rock, lallai da sai ya kwaɗa wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwason mari. Gandujen ya bayyana haka ne a yammacin yau yayin zantawarsa da manema labarai a wata hira da ita musamman. Tsohon gwamnan Kano ya bayyana cewa lallai idan ya haɗu da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ba gudu ba ja da baya, zai tsinke Sanata Rabi'u Musa Kwankwason da mari, kamar dai yadda ya bayyana kuma gidajen jaridu suka wallafa, inda a nan take kafafen sada zumunta suka ɗauka suka kuma fara yayata maganar akan cewa lallai wuyan tsohon gwamnan Kano sanata wuyan tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya isa yanka, bisa kalaman da ya ga mai gidan nasa, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda al'umma suke ganin samsam bai kamata a ce tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya faɗa wa tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Duba da yadda suke ganin Sanata Rabi'u Musa Kwankwason da ya shine ya mai riga ya mai wando tun kafin ma ya san wane ne shi, inda Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya dinga ɗaukar ya dinga yawo da shi a dukkan matakan da Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya taka a matakin Najeriya da ma wajen Najeriya. Sanata Rabi'u Musa Kwankwason sun fara aiki da tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a shekarar 1999 a matsayin gwamna da mataimakinsa har zuwa shekara ta 2003. Kana daga bisani gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ta ANPP ta zo ta kaɗa su har na tsawon shekara 8, wanda a shekara ta 2011 ne tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙara dawowa ya takara a tutar jam'iyyar PDP mai alamar lema, inda kafin daga bisani kuma ya ƙara ɗauko tsohon mataimakin nasa, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ƙara ɗare kujerar mataimakin gwamna, inda a wannan lokacin al'ummar jihar Kano sun ji daɗi matuƙa gaya yadda Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya riƙe amana wajen tafiya da Dr. Abdullahi Umar Ganduje dukkan matakai, da wasu suke ganin cewa duk muƙaman da Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya riƙe a faɗin ƙasa Najeriya ya yi ne tare da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan Kano OFR. Sai dai wasu suna ganin cewa ai kalaman da tsohon gwamnan ya yi daidai da rusau ɗin da ake yi a faɗin jihar Kano, inda suke ganin cewa wannan fusatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi saboda rushe wajen da ya mallaka wa kansa ne da kuma 'ya'yansa. Don haka in banda wannan dalili, meye dalilin da zai ce idan ya haɗu da Sanata Rabi'u Musa Kwankwason zai mare shi, bayan kuma cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwason yanzu ba shine gwamna ba? Sai kuma wasu suke ganin cewa ai Rabi'u Musa Kwankwason ya hana zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bawa tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje wani muƙami, inda a wannan yammacin ne ake zaton cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwason sun gana da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa a fadar shugaban ƙasa da ke Aso a can birnin tarayya Abuja. Bayan wannan ganawa da aka shiga ta sirri tsakanin ɗan takarar jam'iyyar NNPP mai alamar kai marmari a matakin shugaban ƙasa da kuma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, an shiga ganawa ta musamman tsakanin su na manyan gogaggun 'yan siyasa. Shirya hakan bai yi wa tsagin Dr. Abdullahi Umar Ganduje daɗi ba tun bayan da aka ci zaɓe sabon shugaban ƙasan yake jan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a jiki domin gudanar da harkokin mulki tare, inda hakan samsam ɓangaren Dr. Abdullahi Umar Ganduje suke ganin cewa ba a kyauta musu saboda ba a yin harkokin sha'anin mulki da su. Wannan ne ta sa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi waɗannan kalamai, inda wannan kalamai ake ganin cewa kalaman tunziri ne. Sai dai wasu suna ganin cewa samsam Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba zai iya marin tsohon gwamnan jihar Kano ba, wato Rabi'u Musa Kwankwaso, inda suka ce Sanata Rabi'u Musa Kwankwason yana yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje kwarjinin da mutane ba su taɓa tsammani ba, domin duk surutun da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake a matakin gwamna ma, idan ya haɗu da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya risina mai sannan ya kai gaisuwa a matsayinsa na mai gidansa a siyasance. Da kasance cewa shekarun Dr. Abdullahi Umar Ganduje sun fi na Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, amma idan aka zo duba da siyasa da kuma riƙe muƙamai, manyan muƙamai a Najeriya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya fi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda a yanzu yake ganin cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya mai haramiyar riƙe dukkan wani mukami a faɗin Najeriya da kuma matakin jihar Kano. Shi yasa.
Sa wannan kalamai ake ganin su ne suka tunzura tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje wancan kalami.